Na ɗaya dai, yana da muhimmanci jihohi su kirkiro hukumar police tasu ta kansu, saboda addabar tsaro da ya gagare su kuma da kasawar su police ta ƙasa. Na biyu, sai an dibi ɗawainiyar da za a yi da in wannan hukumar an kirkiro ta, da kuma waɗansu matsaloli da za ta fuskanta na daidaita a dangantakar su da kuma police ta gwamnatin tarayya.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaitan jihar Katsina, Honorable Sada Soli kenan, a daidai lokacin da yake ƙarin haske a yayin taron jin ra'ayin jama'a da majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta shirya akan samar da 'yan sandan jihohi, inda ce sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohin ne saboda gazawar na gwamnatin tarayya. To sai dai kuma kafin mu kawo muku cikakken bayanin Sole a wajen wancan taro, bari mai waiwayi jawaban wasu daga cikin manyan ƙasar nan wanda suka yi, farawa da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, inda ya ce dukkan shiri ya kammala, illa kawai samar da managartar tsare-tsare a cikin shirin domin gudun wulakantar da abin. Jonathan ya kuma buƙaci dukkan masu ruwa da tsakin ƙasar su yi kyakkyawan tsari wajen samar da 'yan sandan jihohi, har ma ya shawarci ɓangarorin da suke aikin da su kula da ƙorafe-ƙorafen da jama'a suke yi wajen tabbatar da adalci. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban Najeriya Abdulsalami Abubakar ya bayyana adalci da shugabanci na gari a matsayin ƙashin bayan nasarar shirin. Abdulsalami ya kuma ce bin shawarar da ya bayar shine zai sanya a kawar da dukkan wani ƙalubale da ake hasashen afkuwarsa dangane da yunkurin samar da 'yan sandan jihohi a ƙasar. Shugaban kwamitin kula da ayyukan 'yan sanda a Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Honorable Maki Abubakar Leman, ya ce sun shirya taron jin ra'ayoyin jama'a domin samun mabambantan bayanai da ma shawarwari ta yadda za su kauce wa samun kurakurai. Kuma dai ga cikakken bayanin 'yan Leman, wanda shine wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Malam Madori da Kaugama da ke jihar Jigawa.
To alhamdulillahi, da ni da kai duka idan mu ya gani manya-manyan mutane masu daraja a ƙasar nan wanda suka zo wannan taro, suka yi bayanunnuka na gamsuwa wanda suka shige mu, suka shige sauran al'umma.
Me abin da ake sa rai a wannan taro?
Idan za ka lura da bayanin da His Excellency President Goodluck Ebele Jonathan ya yi, ya ce kusan wannan issue na state police ma an gama da shi, sai dai kuma yadda za a fito da tsare-tsare yadda za a yi shi bai kasance an yi amfani da wannan dama an wulakantar da abun ba.
To misali, ya yi magana akan cewa ba wai matsalar 'yan sandan jihohi ne matsala ba, yadda za a gudanar da shi ɗin.
Alhamdulillah, abin da ya sa gani dama wannan taro da aka haɗa shi, ainihin mu lawmakers mu ne muka ƙuduro ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, jagoranmu, Right Honorable Dr. Tajuddin Abbas. An yi shi ne saboda za mu haɗa kai da mu da 'yan majalisu na jiha mu duba matsalolin da suka shafi kundin ƙasa da duk wani legal framework da yake za mu gyara a cikinsa don ya tabbatar wannan abu an yi shi cikin natsuwa kuma an yi shi cikin ba kuntata kowa ba.
Shi ma tsohon shugaban kasa Abdulsalami Abubakar ya yi magana inda yake cewa batun adalci, shugabanci na gari shine kashin bayan samun nasarar wannan abu.
Magana ce mai nauyi idan ka duba ta ciki, kuma mai kunshe da ma'anoni masu dama. Abin da nake nufi a nan shine ana duba cewa a wannan mataki na jiha kamar za a ɗau son rai ko son zuciya. Sai na nuna ma ba za a bar abun ya tafi satata haka ba. Mu da muke da dama da Allah ara mana na duba kundi na ƙasan nan, za mu samu mu yi wa abun da baibayi yadda wani ba zai iya samu ya wani sakewa ta musamman ta son zuciya irin nasa.
To dama tambayan kusan da nake so in kenan akan batun fargaba da mutane ke yi. Wasu 'yan siyasa ka iya amfani da 'yan sandan jihohi domin cimma bukatunsu. Shi ma tsohon shugaban kasa ya taɓa wannan batun. Kun ɗinke wannan barakan kenan kamar a bayananka?
Ai ba a zo gun ba. Yanzu wannan kaman ɗan bani, akwai facilitators da za su fito su ba da ba'asussuka akan hujjar da suke ganin cewa national security da state police ya kamata a zo a kawo a kasan nan kamar da aka koyi da sauran ƙasashe. Har ambassador ta Germany ka gani ita ma da ta zo da nata bayaninnika da irin yadda suke gudanar da nasu. To mu kuma a matsayin mu na 'yan majalisa masu lura da doka da oda, za mu taɓa alli har zuwa majalisar jiha don mu haɗa kanmu mu gani mun yi abin da baibayi kamar yadda na gaya ma a baya, ba a samu inda wani zai dominate din abun ya zama shine ke in charge.
Yanzu kuma ga ƙarashin bayanin Sole, wanda ya ce sun goyi bayan kafa 'yan sandan jihohi saboda gazawar na gwamnatin tarayya.
Shi sai an tsaya an duba saboda damar Da aka ba mutane su tunani a kai, na ɗaya dai yana da muhimmanci jihohi su kirkiro hukumar police tasu ta kansu saboda addabar tsaro da ya gagare su kuma da kasawar su police ta ƙasa. Na biyu, sai an dibi ɗawainiyar da za a yi da in wannan hukumar an kirkiro ta, da kuma waɗansu matsaloli da za ta fuskanta na daidaita a dangantakar su da kuma police ta gwamnatin tarayya, da kuma yaya za a yi a samu kuɗaɗen da za a ba mutanen nan horo, a ba su makamai har su ƙware, har su iya riƙe aikin da aka ba su, har su tsare mutane. Duk wannan matsaloli ne, amma magana makasudi ita ce akwai mahimmancin kirkiro wannan hukumar police a jihohi domin addabar tsaro da ya damu mutane a lunguna da saƙuna wanda ba lalle ba ne su police da za a kawo daga gwamnatin tarayya su san wa'annan wuraren.
Ina ganin an sa kan nan da yanzu wasu jihohi suka fara kirkirowa ko fitarwa da su sun fara kawo matsala, ana koka da su. Barantana idan aka kawo 'yan sanda jihohi, ana ga watakila gwamnoni za su amfani da su wajen musguna ma abokan adawa su da sauran jama'a wanda watakila suka tsone musu ido.
Duk wanda suke matsa, duk wanda suke magana 'yan sa kai, mutane ne 'yan ta'adda. To kuma su ake so a yi magani. Duk wanda ya ci bai san dan sa kai, don dan sa kai ya amashi kuma yana yin wani abin da ba daidai ba ne. So wannan magana ce wanda kawai wanda ke ganin yana yin abin da ba daidai ba, kuma ya za a sa wani wanda zai hana shi ya abin da ba daidai ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Al'umma na fargaba ganin cewa gwamnoni za su amfani da wannan abu su ta juya su yadda suka ga dama kamar waina.
Akwai wannan tunanin, wannan yana ɗaya daga cikin tunanin da ake tantaunawa a ga yadda za a gyara wannan. Amma in ka dubi halin da ake cikin yanzu, ko police ɗin na gwamnatin tarayya ba ga ana amfani da su ba.
To misali ana cewa ku za ku a ƙarshe dai duk abin da aka tattauna ku ne za ku zo ku tantance wannan al'amari kuma ku amince based on ra'ayin da mutane suka bayar. Ku ɗin ma da kuke za ku yi haka da mutane suna ganin cewa wato waɗannan gwamnoni duk a aljihunsu kuke, abin da suke so za ku yi. Ya kake kallon wannan sashe?
Ba gaskiya ba ne. Duk in ka faɗi wani magana cewa wani yana aljihun gwamna, yana aljihun wancan, wani yana waye bai aljihun wani? Wane ne bai aljihun wani?
Kuma ku kusancin ku ake gani fiye da kusancin ku tare da su ake ganin yayi da kowa.
Kusancin mu tare da su don muna aiki tare ne da fahimta da mu'amala mai kyau. Ka san shi duk in kana da fahimta, kyakkyawar fahimta da mutum, sai a ce ya mallake ka. Ga miji da mata na in suna da sanayya da mu'amala mai kyau, dangi za su ce ta mallake shi. Haka ne da alamar ɗan adam, ɗabi'a ɗan adam ce. Amma ba na jin da akwai irin wannan fargaba. Idan ma an ce sun mallake mu ko muna aljihunsu, ba mu aikin da ya kamata ne.
Menene yanzu 'yan Najeriya za su sare su gani bayan an gama wannan abin, mataki na gaba?
Idan abin da 'yan Najeriya za su tsammanin gani shine lalle za a fiddo da dokan nan wanda ta cancanci ta jagoranci yadda za a ƙirƙiro waɗannan 'yan sanda na jihohi. Amma duka maganan nan ba a majalisa take ba. Majalisa doka za ta yi, sai ta tura ma jihohi, sai an samu yarjejeniya ta jihohi guda 24, dokan nan za ta zama cewa shi wannan sashi na tsarin mulki a mai kwaskwarima. Idan jihohi 24 ba su tabbatar da cewa sun amince akan abin da majalisar ƙasa ta yi ba na yi ma tattalin na yi ma
Magana 'yan sandan jiha.
kundin tsarin mulki na ƙasa kwaskwarima, idan jihohi 24 ba su yadda ba, doka na malata ko ina ba.
Taron da ya gudana ne a babban birnin tarayya Abuja bisa jagorancin shugaban majalisar wakilan Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas, inda ya sami halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin, sarakunan Zazzau da na Ife, ministoci da ma shugabannin diplomasiya daga ƙasashe daban-daban, har ma da ƙwararru akan harkar tsaro da ƙungiyoyi masu yawa da ma sauran ɗimbin al'ummar tarayyar Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.